Fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Hadiza Gabon, ta musanta cewa ta san wani ma'aikacin gwamnati mai suna Bala mai shekaru 48 da haihuwa, wanda ya yi iƙirarin cewa ta yi alƙawarin aurensa bayan ya kashe mata kuɗi Naira 396,000. Jarumar, wadda ta bayyana a gaban kotun shari'ar Musulunci a ranar Talata a Magajin Gari, Kaduna, ta shaidawa kotun cewa ba ta taɓa sanin mutumin da ake magana ba kuma ba ta da wata alaƙa da shi. Idan dai ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne mutumin ya shaidawa kotu cewa jarumar ta yi alƙawarin aurensa, inda har ma yake cewa kawo yanzu ya kashe mata kuɗi Naira 396,000. Amma da take magana ta bakin lauyanta Barista Mubarak Sani Jibrin a harabar kotun, jaruma Hadiza Gabon ta musanta zargin da ake yi mata, inda ta ƙara da cewa bayan jin zarge-zargen nasa, a zahiri ta bayar da nata martanin, wanda ba shakka a cewarta ba ta taɓa haɗuwa da shi ba, ba ta taɓa sanin abin da ya faru ba. Ya haɗu dai da ita ne a Facebook, wanda ya ce mallakar ta ne, don haka ba mu san komai ba game da hakan. Mun saurare shi, za mu bar kotu ta yanke hukunci, in ji Mubarak, lauyan Hadiza Gabon. Shi ma lauyan wanda ya shigar da ƙarar, Barista N Murtala, ya ce wanda ake kyautata zaton masoyin wanda ya kasance wanda yake karewa ne, ya ce ya haɗu da jaruma Hadiza Gabon a Facebook, inda daga nan ne suka yi abota, inda ya ƙara da cewa ta yi alƙawarin za ta aure shi kuma ya fara kashe mata kuɗi. Sun haɗu a Facebook, daga nan ne suka yi abota, kuma matar ta yi alƙawarin aure shi kuma ya fara kashe mata kuɗi, inda ita kuma ta musanta cewa bata san shi ba. Amma mun sanar da kotu cewa za mu kawo shaidu kan hakan, in ji shi. Ya kuma bayyana cewa ba su adawa da ba da belin ta saboda laifin da ake yi bai kai na cewa a hana ba da belinta ba. Alƙalin kotun Kadi Malam Rilwanu Kaudi ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 28 ga watan Yunin shekarar 2022, tare da bayar da belinta da sharaɗin bayar da mutane biyu da ke zaune a jihar Kaduna. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya bayyana gaskiya ya kuma sassauta wannan al'amari, amin summa amin.